One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Ban taɓa shiga harkokin NANS ba, inji Seyi Tinubu. Seyi Tinubu, ɗan shugaban ƙasa Bola Tinubu, ya musanta cewa yana yin katsalandan a harkokin ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa NANS. A yau Juma'a, Atiku Isa, shugaban wani tsagi na ƙungiyar ta NANS, ya zargi Seyi da hannu a cikin ayyukan ƙungiyar ɗaliban, inda ya ce Seyi ya shirya kawo cikas wajen ƙaddamar da zaɓaɓɓun shugabannin NANS a Abuja. Isa ya yi iƙirarin an azabtar da shi tare da tilasta masa yin murabus a ranar 16 ga watan Afrilu 2025 ta hannun wasu abokan ɗan shugaban ƙasar. A jerin saƙonnin da ya wallafa a shafinsa na Instagram, ɗan shugaban ƙasar ya musanta cewa ya ziyarci wurin da aka yi bikin ƙaddamar da NANS tare da rakiyar 'yan daba. Seyi ya zargi Atiku Isa da yaɗa labaran ƙarya a kansa a yunƙurin ɓata masa suna. Ban taɓa yin wani taro domin tattaunawa da Comrade Isa a Lagos ko kuma a wani wuri a duniya ba, inji Seyi. Ban taɓa haɗuwa da shi da ido da ido ba, haka nan ban ziyarci wani wuri da 'yan daba ba. Duk waɗannan zarge-zargen da Atiku Isa ya yi gaba ɗaya na ƙarya ne. Jamila Ahmad, One Arewa TV.
Ta zo san juna.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.